Na'am, Alhaji, da yake a cikin kasuwanci akwai hasara kuma akwai cin riba, shin ka taɓa wata hasarar da ta girgiza ka sosai?
To, alhamdulillah, duk ɗan kasuwa, in ɗan kasuwa ne, ya san zai sai kaya ya ci riba, ya san kuma zai sai kaya ya mai da kuɗi, ya kuma zai sai kaya, ya san zai sai kaya ya asara. Na haka ni dai tunda na riga na san kasuwancin, ina iya ɗauka asara a ciki, ina kuma yin samun samu a ciki, ina kuma iya siyo kaya in sayar ban ci riba ba. To, ba a samu wani lokacin da aka ce na yi asara ta kaya ta girgiza ni ba, saboda ba zan yarda ta girgiza ni ba gaskiya. Ina haƙuri saboda na san cewa dama ɗan kasuwa in zai shiga kasuwa ya sa akwai risk. Risk ɗin nan kuma shine zai sa ka ci riba ko ka yi asara ko ka mai da kuɗi. Na haka ran da riba ta zo za ka ji daɗi, ran da asara ta zo za ka ji ba daɗi, ran da ka mai da kuɗi ba daɗi. Amma bai kamata ɗan kasuwa ya bari asara ta girgiza shi ba, kamar yadda ka faɗa.
To Alhaji, kai yanzu menene ya faru ko kuma menene ya sa ka zama shugaban 'yan kasuwa na jihar Kano?
To, ni ba shugaban 'yan kasuwa na jihar Kano ba ne. A asali na zauna a kasuwar Sabon Gari, kuma Allah ya sa ina da sha'awa akan ƙungiyoyi na 'yan kasuwa. Wato ina da damuwa idan mutane suna cikin damuwa, musamman 'yan kasuwa. Wannan ya bani dama na shiga cikin ƙungiyar 'yan kasuwa wajen shekara 40 zuwa yanzu. Kuma wajen shekara 20 a wannan yanayin ina mataimakin shugaban 'yan kasuwa na kasuwar Sabon Gari ne. To, wani lokaci sai aka shugabana sai aka mai da shi ya zama shugaba na jiha na Kano gaba ɗaya. Ni kuma sai aka bani a riƙo na zama shugaban kasuwar Sabon Gari. To, wannan shine abin da ya sa na zama shugaban 'yan kasuwa. Ban zama na jihar Kano ba, na 'yan kasuwar Sabon Gari ne. Yanzu kuma an yi wani kwamiti a kasuwar Sabon Gari bayan wancan mukamin na ajiye shi shekara kusan bai fi wata 4 na riƙe shugabancin ba. Da kuma sai aka ya kamata in zo a yi wani kwamiti na dattawa. Yanzu na yi farin gemu, kun gani, na zama dattawa, na zama shugaban dattawa na kasuwar Sabon Gari. Kwamiti na dattawa na ba da shawara, ba na wani aiki ba. Illa dai in mun ga abin da ya kamata mu ba da shawara mu bayar, ko a ɗauka ko kuma ba a ɗauka ba. Amma dai wannan shine a position da nake kai yanzu.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.